Kamar dai yadda ya kasance kaso 90 cikin 100 na ƙabilar Musulmai ne, amma hakan bai hana su yarda da cewa duwatsu da bishiyoyi suna iya taimakon su ba. Kamar haka kuma suna da masaniya game da wayewa, amma dai ko kaɗan hakan bai hana su yin al'adunsu masu matuƙar ban mamaki ba. Kuma su a ganinsu cikin surƙuƙin kurmin tsaunuka gabas da kwazazzaban Omo a kudancin Habasha wato Ethiopia, za ka taras da ƙabilar Hamar, manoma kuma makiyaya masu al'adu. Ɗaya daga cikin al'adun shi ne tsallaka shanu a zage da maza waɗanda suka kai munzalin aure suke yi. Sai kuma al'adun zane budurwa, ita ma wadda ta kai lokacin aure, da samari suke yi. Dukka waɗannan al'adu ana yin su ne a lokaci ɗaya na tsawon kwanaki 3. Bikin yana farawa da zarar kaka ta yi, wato lokacin da amfanin gona ya zo gida. Safe dangi daga kowanne ɓangare za su tattaru suna waƙe-waƙe da raye-raye. 'Yan mata sukan taho da bulalunsu a hannu tare da kwayewa gadon bayansu ta yadda tsabga ba za ta samu shamaki da fatar jikinsu ba. Wani gungun wanzamai ne suke wa samarin da za a yaye zuwa ajin manya aski iya tsakiyar kansu, sannan a yi musu wanka da ƙasa a matsayin an wanke musu zunubansu. Sa'an nan sai kuma a ɗora wa saurayi tokar ɓawon bishiya ta wuyansa ta zago ta ƙirjinsa a matsayin kariya daga sauran sharrukan rayuwa. Daga nan sai gurin tsallaka bijimai. Ana jera turkakkun shanaye biyar a layi, inda samarin ke zagewa zagargar suna tahowa da gudu suna daka tsalle suna ɗalewa bayan maraƙi su dinga gudu a kansu suna zuwa. Wadda duk ya faɗo to fa ya bar abin kunya kuma ba shi da damar yin aure a wannan shekarar. Waɗanda kuma suka gama ba tare da matsala ba su ake wa laƙabi da maza.